Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasin mu na yau za mu yi muku shine akan yadda za ka ga duk wani password ɗinka wanda ka taɓa saita a cikin wayanka, kamar cikin website haka, irin website da ake buɗe a cikin browser ko application. Za ka ga ka saita shi, daga baya sai ka zo ka manta shi. A cikin sauƙi ga hanyar da za ka bi domin ka je ka ga duk wani password ɗinka. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna mana alamar subscribing ba ya danna mana, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ku danna alamar liking. To, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi cikin bidiyon mu kamar haka. In ka tashi farko za ka samu browser ka, duk wani browser wanda kake amfani da shi, kamar idan Chrome ne ko idan Firefox ne haka, ga su nan da dama. To, ya danganta daga kai wanda kake amfani da shi. Yanzu misali kamar ni ina amfani da Chrome, ga nan za ka buɗe ta kamar haka. Za ka zo ka taɓa wajen searching. Bayan ka shiga za ka yi searching kamar haka. Ka rubuta password.google.com, sai ka danna searching. Ga nan zai buɗo ma kamar haka. Bayan ya buɗo ma kamar haka, za ka zo kun gani kamar nan duk wani website ne wanda na taɓa saitawa da password a cikin wayana. Ga nan kuna gani dukkanin su ne, duk wani website za ka zo ka duba ka ga wanne ne wanda kana neman password ɗin shi. Idan ma ka duba ka ga ba ka ga wanda kake nema ba, za ka iya zuwa ta nan wajen searching ka taɓa. Da ka zo za ka yi searching. Yanzu misali ace ina neman, bara mu ga wanne za a gwada muku da shi. Bara mu gani. Misali bara mu gani. Kun ga ga wani nan, misali wannan shine nake nema. Ina kana fara sa sunan wanda kake nema za a hasko maka shi, sai dai ka zo ka ƙarasa buɗe shi. Misali kamar wannan, idan shine za mu gwada da shi. Bayan ka shiga zai nuno maka waje kamar haka, sai ka danna nan continue. Bayan ka danna zai kawo ma nan ka sa password ɗin wayarka, ko ka yi amfani da idan fingerprint ne kake amfani da shi sai ka sa, idan ma kuma pin ne sai ka cire. Misali kamar haka. Ga yana yana searching. To, bayan ya buɗo maka zai kawo ka waje kamar haka. Ga nan sai ka zo nan alamun wannan ido idon nan sai ka taɓa shi. Kun gani ga nan ya buɗo password. Ga nan za ka iya in copy ɗin shi za ka yi, sai ka yi copy ɗin shi. Idan ma kuma ka haddace shi, shi kenan, sai ka je sai ka buɗe site ɗin, ga login detail ɗin da ka yi amfani da shi, ga Gmail, ga password. To, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Idan ka ji daɗi sosai ka danna mana alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wanda bai danna alamar subscribe ba sai ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo.